أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 11, miladiya 2024. Mun haɗe a wannan masallaci na Amirul Mu'minin Ali na Abi Talib alaihi salam, wanda yake a garin Konni a Proje Kaura, da gardadin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda zaunannen program ne al'usbu'i. Wannan haɗuwa da muke a duk sati bayan ƙare du'a'ul Kumaili, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma takaitacce da gardadin tabligh. Shi wannan littafi ko shi wannan Alƙur'ani shine tsari na Allah wanda ya yadda ɗan adam ya rayu a kansa. Mu'jiza ce ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi da wamamma. Shine littafin da Allah yi wa shaida banna ba ta zuwa gabansa, ba ta zuwa bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Yana da labarin mutanen da na gabace mu, ya ƙunshi hukunce hukunce da kisoshi da misalai domin ya zama tsira ga masu imani. Yana zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zamowa hujja ga Allah a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Muna cikin Suratul Isra, kuma yau karatunmu zai tashi aya na 60 daidai. Sai dai da ina ganin karatun zai yi faɗi da yawa in ba an buƙaci mu takaita shi ba. Bayan da muka karanta faɗan Allah subhanahu wata'ala cewa babu abin da ya hana mu aiko da aya illa sai waɗanda suke na farko sun ƙaryata da ayoyin da muka aika. Mun baiwa Samudawa taguwa banyananna, mu'jiza banyananna, suka yi zalunci ga wannan taguwan ta Allah, suka kashe ta. Allah ce ba ma aikowar ayoyi sai dan tsoratarwa. Ambaci lokacin da muka ce maka lalle mai renonka ya zagaye da sani ga mutane, shine ayin da za mu tashi aiko. Allah ya ce wa iz qulna laka inna rabbaka akhata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil qur'ani nuhawwifuhum Fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa iz qulna, ambaci lokacin da muka ce, laka, gare ka ya annabi rahama, inna rabbaka, lalle mai renonka, ahata bin nas, ya zagaye ga mutane. Ma'ana ilimin Allah ya yalwanci dukkanin ilimin mutane. Babu wani abu wanda Allah bai sani ba game da mu. Sai da ce, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu saka mafarkin da muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, face wannan mafarkin jarabawa ne, fitina ne ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da tsinanniyan itanya a Alqur'ani, itanyan da Allah ya kira tsinanniyan bishiya, tsatson da a tsinanne a Alqur'ani. Wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su da ayoyinmu. Fama yaziduhum illa tughyanan kabira, a hakan bai ƙara musu komi sai ƙetarewan iyaka mai girma. Wannan aya, menene sababin nuzul ɗinta? A gun ama da hasa, gun amma da hasa, sunna da Shi'a, menene sababin nuzul ɗinta? Akwai maganganu da aka yi wayanda wasu maluman tafsiri suka ce ita wannan aya la ta'ani ru'yal manam, ba wai mafarki ne irin na barci da mutum ke kwantawa ya yi, ba shi take nuhi ba. Wa inma ta'ani al-mushahada al-hayya al-haqiqiyya lil ayn. A taƙaice, wai mafarkin yana nufin mushahada rayayya, ma'ana abin da kake farke ka gani. Amma wannan ra'ayi rarraunan ra'ayi ne. Haƙiƙanin saukan wannan aya shine Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi yayi gyangyaɗi ne a masallacinsa a Madina, sai ya gyangyaɗi. A cikin wannan gyangyaɗin da ya zo masa, sai ya mafarki. Me ya gani? Sai ya ga biraruwa suna hawan mimbarinsa, kuma suna ta kore mutane daga mimbarinsa. Da ya zabura ya tashi, sai aka ga ran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi a ɓaci, ransa a ɓaci, saboda mafarkin annabawa su ba su adghasul ahlam, dole saƙo ne daga Allah yake sanar da shi me wani abu da zai faru. To kuma shi annabi annabin rahama ne, azizun alaihi ma anittum, yana da tsanani akan annabi rahama duk abin da zai wahalar da mana, duk abin da zai kawo ta'asa ga al'ummansa, annabi baya son sa. Dole ya ji bacin rai da damuwa in al'amari zai kasance haka. Duk ginin da ya yi, duk aikin da ya yi, za a rusa. To lokacin da tashi wannan damuwan, sai Allah ya saukar da wannan aya. Fassara ga me? Mafarkin annabi rahama kenan. Wannan aya muna cewa fassara ce ta me? Wani mafarki da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai Allah ya ce, wa iz qulna laka, tuna lokacin da muka ce gare ka ya annabi rahama, inna rabbaka, lalle mai renonka, ahata bin nas, ya zagaye sanin mutane gaba ɗaya. Allah ya san kowa, ya san komai. Sai ya ce, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu saka wannan mafarkin da muka gwada maka ba a wannan gyangyaɗin da kai ya annabi rahama, illa fitnatan linnas, face wannan mafarki wata fitina ce ga mutane, wata jarabawa ce da za a yi wa mutane.
Wa shajaratal mal'una, da tsinannen itanya alqur'ani, fil qur'ani ko alqur'ani, wa nukhawifuhum, muna tsoratar da su, fama yaziduhum illa tughyanan kabira. In muka koma a cikin riwayoyi na al'a'imma al-ma'sumun, tare da ghaddun nazar akan riwayoyin da suka zo a ɓangaren mai al-mukhalifun, a wannan tafsiri na Ayyashi da Al-Burhan da sauran tafasir, riwaya ya zo, wa alaikum salam maulana, riwaya ya zo kamar haka: an Ali bin Sa'id, daga Ali dan Sa'id yake cewa kuntu bi Makka, na kasance a garin Makka, faqaddima alaina Ma'ruf bin Kharbuz, sai Ma'ruf dan Kharbuz ya zo. Faqala li Abu Abdullah, sai baban Abdullah ya ce mini, inna Aliyan alaihi salam qala li Umar, lalle Ali, amincin Allah a kansa, ya ce ma Umar bin al-Khattab, ya Aba Hafsin, ya kai baban Hafs, ya kira shi da alkuniya, ya ce ala ukhbirika bima nazala fi Bani Umayya, ba za ka saurara ba in baka labarin abin da Allah ya saukar akan Banu Umayya? Ya ce na'am, ina ji. Sai ce fa innahu nazala fihim wa shajaratul mal'una fil Qur'an. Da Allah ya ce tsinannen itanya alqur'ani, yana nufin wa? Yana nufin Banu Umayya. Fa ghadiba Umar, sai Umar ya yi fushi. Wa qala, ya ce kazzabta, ƙarya kake. Muna ji ko? Kazzabt, kai ƙarya. Banu Umayya khairun minka wa awsalu lirrahim. Yace ai Banu Umayya sun fi ka, sun fi sadar da zumunta. Wannan lafazin shi ya zo a cikin Burhan da Bikhar da Asafi. Kenan wannan riwayan a gurguje tana gwada mana me? Suwaye Banu Umayya? Ai suwaye shajara almal'una alqur'ani? Banu Umayya. Akwai riwayan da aka daga Zurara da Humrana da Muhammad bin Muslim, suka ce sa'alnahu, mun tambaye shi, qawluhu wa mun tambaye shi qawluhu, fadansa, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, mi ayan ke nufi? Qala, yace inna Rasulullah, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi ara, an gwada mai ko ya gani, anna rijalan alal manabir, wasu mutane a bisa mimbari, yuradduna nasa dullalan, suna mai da mutane batattu a bisa mimbarinsa. Zariqu wa Zafar, a wannan lafazin riwayan da kalman zariqu wa zafaru, wannan lokutan taqiyya da yawa a cikin turas ɗinmu za ga irin wayannan kalmomi. Zariqu yana nufin Abubakar, Zafar yana nufin Umar. Su ake nufi? Faɗan Allah wa shajaratul mal'una fil Qur'an hum Banu Umayya. Da Allah ya ce tsinannen itanya alqur'ani, to ana nuhin Banu Umayya. Kenan Banu Umayya su ne waɗanda ake kira me alqur'ani Allah ya kira su me tsinannen itanya. Ya zo a cikin riwaya ta Salamul Ju'fi annahu qala inna la nusammi rijala bi asma'ihim. A wannan yake cewa mu ba za mu ambaci mazaje da sunayensu ba, walakin Rasulullah, sai dai manzalai sallallahu alaihi, walakin Rasulullah, sai dai manzalai sallallahu alaihi wa alihi ra'a qauman ala manbirihi, ala manbirihi ko ala manbirihi, ya ga mutane akan mimbarinsa, yudilluna nasa, suna batar da mutane, ba'dahu, a bayansa, ala sirati al-qahqari, a bisa sirati, an gane, suna mai da mutane a baya. Waina riwayoyi Suna gwada muna waɗanda ake kira Banu Umayya, wannan aya take magana a nan, su ne ma Banu Umayya. A nan mu ɗan yi tsaya ga kaɗan, mu ji suwaye Banu Umayya, kuma mu ji abin da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a kansu. Su Banu Umayya asli su ne Banu Abdushams, waɗanda ana riskan da su da Ƙuraishi amma ta hanyar tabanni. Ya kamata mu ɗan yi bayani kaɗan, ya jama'a. Waye Hashim? Waye Umayya? Sama mayan mutane ne kenan guda biyu da kowa ya haifi ‘ya'ya. Ɗayan ana kiransu Banu Hashim, ɗayan ana kiransu Banu Umayya, amma a tsakaninsu ‘ya'yan akwai munafasa. Akwai labarun da aka rubuta waɗanda ba gaskiya ba ne, cewa wai da Umayya da Hashim wai an haifo su ɗamfare ne. Kasa ana samu har yanzu a haifa tagwaye a manne. Ba wani labari ne na ƙarya fa. Suka ce wai an haife su ne a manne, don haka sai da aka sa takobi aka raba su. To shine waɗansu wani daga cikin Larabawa ya ce cewa waɗannan ‘ya'yansu takobi zai shiga tsakanin ‘yansu, ma'ana za a samu ƙiyayya tsakaninsu. Labari mai kyau, amma ba gaskiya ba ne. Ya so ya kama da daidai ko ba gaba, amma ba daidai ba ne, ƙarya ne. Mu je a cikin Jannatul Ma'wa, littafin Al-Faqih Al-Kabir Al-Sheikh Muhammad Hussein Kashif Al-Ghita ridwanullahi alaihi. A wannan littafi nashi, shafin takarda na 187, a ƙarƙashin unwani na 34, ya ƙulla unwani mai taken "Hashim wa Umayya laisa min abin wahid". Ya ce da Hashim da Umayya ƙarya ne, ba uba guda suke ba. Za ku gane dalilin da za mu yi wannan tauƙi'a don me in kuka ji abin da Annabi Rahama sallallahu alaihi ya faɗi akan Banu Umayya da abin da Banu Umayya suka aikata, ta nan za ku iya gane me yasa wasu ke ta kasisinan jona Hashim da Umayya. To sai wani malamin yake cewa da Hashim da Umayya laisa min abin wahidin, ba daga uba ɗaya suke ba. Yace qad yata'arradu ala baitaini min al-qasida as-sayyid Haidar al-Hilli. Lalle ne wa'insu sun gita akan qasidan Sayyid Haidar Hilli. Sayyid Haidar Hilli malami ne na Shi'a, yayi wata waƙa yana caccakan Banu Umayya. Sai irin abin da muke fama da shi a yau, ɗan Shi'a bai son a tsinewa Mu'awiya, ka gane? To ba yau aka fara ba. Sai wasu suka gitta mai cewa ai abin da yake yi ɗin nan yana taɓa irin Annabi ne, taɓa Umayya, taɓa waye? Annabi rahama sallallahu alaihi wa. Shine sai aka makashiful gita tambaya, ya rubuta ya amsa, wanda har yake magana a lokacin da aka tambaye shi akan waɗannan baitoci na Asayyid Haidar Alhilli. Ba za mu yi naƙalo bayanin gaba ɗaya ba. Ga abin da wasu ke cewa wayin haka taɓa mutuncin Annabi ne. Ya ce lagarwa lagarwa, ba mamaki an ya ta'arrada amsal ha'ula al-aghrab, irin waɗannan yaran waɗanda ba su da khibra, marasa khibra, Su dinga faɗin irin wannan magana. Wa nashi'a, wayannan matasan, allazina la khibra lahum, wayanda ba su da khibra bi shay'in, da wani abu, minan sayr, na tarihi, min as-sira wa tarikh, na sira da tarihi, wal umur daruriyya, ya ce har da al'amurra daruri da ya kamata su sani, wayannan ba su sani ba, min ahwalil jahiliya wal islam, ba su san wani tarihi ba na abin da ya faru a jahiliya da musulunci, ba su sani ba. Ce to in irin su suka gitta ma sayyid ga irin wayannan maganganu, ya ce ba su da laifi. Yace amma su koma su ji baituttukan Hassanu da yake ma Hindu da Abu Sufyan, diwani musamman na Hassanu ya cika da zagin Hindu da Abu Sufyan da Muawiya da dukkanin Banu Umayya. Kuma a lokacin manzala ne ko ba lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam ba? To annabi me yasa bai ce shi ake zagi ba? Batriya sun daɗe suna abin da suke yi. To shine sai a cikin ansa tambayan da yake yi, ya ce fa inna Umayya laysa min sulbi Abd Shams. Lalle Umayya wanda ake dangana Banu Umayya da shi, kun san an ce Banu Umayya yana nufin me? Ƴaƴan Umayya. In an ce Banu Hashim yana nufin ƴaƴan Hashim. In an ce Banu Abbas yana nufin ƴaƴan Abbas bin Abdul Muttalib. Kun gane? Kenan kowannen su da ya haifa ƴaƴa, ƴaƴan shi sai a dangana ƴaƴan da me? Kakansu, jadduhum a'la. To mu zo kafin mu san su waye Banu Umayya, wannan maganan cewa da Umayya da Hashim ubansu ɗaya, sai malam ya ce ba ubansu ɗaya ba, kai ba tsatso ɗaya suka fito ba, lakinnahu laqitun, amma shi Umayya laqit ne, ma'ana shege ne, tsintso shi aka yi. An bayyana tsintso shi aka yi. Tabannahu Abdushams, sai Abdushams ya yi tabanninsa. Tabanni shine ɗan da ba naka ba, ka ɗauke sa, ka rene shi, ka goya shi, ya zama kamar ɗanka. Duk abin da ke ga haƙƙin da ɗanka yake da shi ma ka bashi. An bayyana wannan shi Larabawa suna yi, shine an ka ɓata wannan al'ada lokacin me ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda gawa Zaidu, wanda da ake kira Zaidu bin Muhammad. Ba haka Qur'ani ya zo ba cewa Zaidu ana kiransa dan Muhammad, saboda shi Zaidu ai ba annabi ya haife shi ba, shi bawa ne. Amma lokacin da iyaye ne suka je yana bauta, sun ka same shi, suka tarar da shi mai gidansa, shugabansa Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai suka ce masa, suka ce Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, "Me za mu baka ka ba mu ɗanmu?" Sai ce, "A bana bukatan komai, faƙat ga yanayin in ya zaɓe ku ya bi ku." Sai iyaye ne suka gitto da annabin, ga kuma Annabi Rahama sallallahu alaihi, sai Zaidu ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, mana ya zaɓi ya rayu bawa tare da Annabi Rahama da ya zama ƴantacce tare da wa iyayensa. Sai Annabi Rahama ya yi tabanninsa ga yadda aka saba a baya, ya ce ɗana ne, sai ana kiransa Zaid bin Muhammad. Shine har lokacin da ƙadiyar Zainab ya zo, wadda mata ce ga wa shi Zaidu da Allah ya yadda annabi ya aura, ko Allah ya aura ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya bata wannan tabanni, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama uban ɗaya daga mazajen ku ba. Sai aka ɓata tabanni daga nan. To kenan wannan tabanni al'ada ne na me? Na Larabawa. Mutum baka haifai ba, amma ya gade ka ya zama kamar ɗan da ka haifa. Ina ba za fahimta. Mu kan muna da wata al'ada da ba tabanni ba ce, amma a zamantakewa an sha samun haka. Mutum ya zo da kayan shiga kai, ya yi bukka a gida, bukkan nan ta koma ɗaki, ya aiba ‘ya'ya, ‘ya'yan su tashi a gidan nan. Kunni na san muna da wannan. Har wani lokaci a samu wahami, ‘ya'ya ne su ɗauka Su ƴan gidan na gidan nasu na na ubansu na. An saba ko ba saba ba? Na san har wanda aka taɓa zuwa shari'a, su ara musu kakansu ara mai gida aka yi, amma da zama yake suka ɗauka gidan nasu ne, ko kakansu ya da gado ga gidan, bal su ƴan gidan nama. Amma da yace sai aka gano ba haka bane. An sako me? To a juya layi ko mu barta? Eh, malam bar mu. Eh, a ku bari mu da injimin nan. Ana ji na ko? Minti nawa ne za mu yi dama? Ko mu kawai. Nan dukan kun san da wannan. To kenan irin wannan al'ada akwai ta. To haka take a Larabawa, ta mafi ƙarfi a magare su. To sai zama cewa kenan shi Umayya tsuntso shi aka yi. Abdushamsu ya yi tabanninsa ne, ba ɗan da ya haifa ba ne. Kenan waye Samim? Wa an ka haifa? Hashim. Shi a ɗan Abdushams. Umayya ba ɗan Abdushams ba ne. To saboda haka wannan da ya faru, sai malai yake cewa dalilin da za mu kawo wa a cikin wannan, ya ce mu kalli abin da Asayid Arrida Ridwanullahi alaihi ya faɗa a cikin Mahasin na kitab ɗin shi na Hajj, a jawabi ɗin da Imamu Ali ya aika ma Mu'awiya. Shi Imamu Ali ɗan Abu Talib ne, haka ne? Abu Talib ɗan wa? Ɗan Abdul Muttalib ne. Abdul Muttalib ɗan Hashim ne. Hashim ɗan shi ko wanga Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ne. Abu Sufyan wa ɗan Harbu ne. Harbu fa ɗan Umayya ne. To ina an ka samu wannan rudun? Sai an ka ɗauka wanga ɗan cintuwa ɗan asalin gida ne. An fahimce ni? To sai malam yake ba da hujja, ya ce Imamu Ali ya faɗa wa Mu'awiya da Banu Mu'awiya, shi Umawi ne, an gane? Sai ya ce masa alasna nahnu, shi Mu'awiya yake cewa alasna nahnu ay Banu Umayya wa antum ay Bani Hashim min shajaratin wahidatin. Mu'awiya ya iza wata wasiƙa yana cewa Imamu Ali, ashe da mu da ku, ma'ana mu Banu Umayya da ku Banu Hashim, ba asalinmu daga Hashim muke ba, itanya guda ce. Sai Imamu Ali alayhi salam ya ce masa na'am, eh, walakin laysa al-muhajir kadhaliq. Wanda ya hijira ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ɗai yake ba da wanda ya ƙi imani har sai da aka fatahu Makka aka rutsa da shi ya miƙa waya, ba ɗai muke ba. Mu mun yi hijira, ku kun tsaya akan kafirci, kuna yaƙin addini, tsammanin za ku kai ƙarshen addini, ya gagare ku, ba ku yi musulunta ba, kuka yi saranda. Ba ɗaya muke ba ta wannan hanya. Mu'awiya ka san da wannan. Ya ce wala samim qattaliq, afwan, wala samimu kallasiq, ɗan tsatso kuma bai zama ɗai da ɗan da an ka ɗafa ma. Abinda Ali ke nufi a wannan maganar da ya aika wa Imamu, ya aika ma Muawiya, mu asalin ƴaƴan gida ne na Hashim, mu ƴaƴan Hashim, mu asalin ƴaƴan wannan Abdushams ne, amma Umayya ba ɗan Abdushams ba ne. Na wuce ka, an gane? A musulunci ni na yi hijira, kai baka hijira ba. Ni sunana Muhajir, kai sunanka Daliq, wa'anda annabi ya yanta. Sannan kakana ɗan gida ne, aifuwar shi an kai, ubanka tsuntsu shi an kai, kai na haka ka tsuntsu shi an kai. Kaza shi ne haɗarin yaro ya ja manya.
Saboda akwai waɗansu shekaru da kai baka nan, a baka nan ma. To tun da babu kana, an yi wani zamani, an yi wani yayi, yalla mai haɗari ne. Kai ko ka taso da ɗan rashin kunyanka, to wani bi in kan ma wani hawan ƙawara sai ya baje ka. Bari in baku wani labari da ya faru kurkusa nan Lela. An yi wata siyasa, wannan siyasa ana cewa gabas. To wa'annan 'yan fatin ba su son ana cewa hakan, kamar wani nau'i ne na suka da tsarguwa da yarfen siyasa. Ranar wani kawai babban mutum ne, kuma kusan ma shi limami ne a nan Ilela lokacin. Yana tahowa sai wani yaro ya ce mishi gabas, sai kawai taka birki da mota, ya saka ribas, sai gab da shi yana duba, sai ce, "A kai ne?" Ya ce, "Na san sai shege zai faɗa min wannan." Sai samu mota sagiya ta dai bashe da kuka. Me ya faru? Bai san tarihin shi ba, amma yanzu ya ja wani dattijon gari ya baje, ya kwanto mai aiki, ya kwanto mai aiki. To kuna fahimta abin da ya faru da wani yake suna Muawiya da Imamu da Muawiya, tsakanin Muawiya da Imamu Ali alaihi salam? Ya waɗa mai wani labari can da daɗe.
Abin da yaron bai sani.
Aha. Na taɓa yin wani karatu, in za ku iya tunawa, abin da ya faru a fadar Yazidu, a fadar Muawiya, tsakanin Yazidu da wani an kai ɓatayya a gaban Muawiya. Yazidu ya zagi wannan, shi da ya mai zagi Yazidu bai san me ake nufi ba. Sai bayan ya tafi ya ta tambayi babansa, ya ce babansa, "Me yasa ya ce mini ya dace duk kabila kaza ta shiga aljanna?" Ya ce, "A baka san me yasa ba?" Ya ce musu, ya ke zagayya da mutumin da kai baka san asalin shi ba? Ya ce, "Kai baka san cewa ana dangana kakanka kai shege ne ba?" Shi an ka faɗa mai gaban ubanai bai sani ba. Jama'a, kun gane akwai hadari. Shi yasa da yawa waɗanda ke rashin kunya sukan haɗu da matsala, sai kaga wani ya kwanto musu aiki, a bar su da shi su ina suna zuwa da daddare su kasa bacci, saboda ka ja wani masanin tarihin ka wanda kai baka sani ba, ya kwance ma aiki. To haka ya gaya masa, sai yake cewa wannan yana nufin kenan shi Hashim alwaladu as-samim, shi Hashim ɗa ne na tsatso, wa Umayya alwaladu al-lasiq, amma Umayya ɗa ne da an ka ɗan fara, ba asalin waye ba, ba asalin ɗiyan Abdushams ba ne. A ƙarƙashin wanda duk yake la'akari da tarihi yana iya gane cewa wa'annan haƙa'iq tabbatattu ne, wanda ke nuna ita Banu Umayya, su Banu Umayya itanya ce tsinanna, lam yakunu min al-arab asasan, asali ba Laraba ba ne, ba Larabawa ba ne. Wa min bani Abdushams bin Abdul Manaf, fa inna Umayya kana fatan min ar-Rum. Shi Umayya wani saurayi ne daga Rum, asalinsa daga Rum yake, Italiya. Asasan kaka na ƙori na Banu Umayya ba Balarabe ba ne. Tabannahu Abdushams, Abdushams ya yi tabannin shi ne ala adatil Arab, a bisa al'adar Larabawa, fil jahiliya, a jahiliya, min tabannihimul aulad, da suke tabannin ‘'ya'ya, an gane, auladul asra, ‘'ya'yan ribabbun yaƙi. In an kai yaƙi aka ribanto wani yaro, sai mutum ya yi tabannin sai mai sai ɗanai. Kenan asalin Umayya ba ɗa ba ne, ba Balarabe ba ne, Barume ne.
Asalinsa daga Rum yake, Italiya. To saboda haka sai yake cewa kama fi qadiyyati Zaidi, kamar yadda ya zo a qadiyan Zaid da ni baku labari, wanda haka ya faru, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi tabanninsa. Sai ke cewa daga cikin akwai masu bincike a gogaggu irin su Ali bin Ahmad Al-Kufi, a littafinsa mai suna Al-Istighatha ya ce laqad rawaina an ulama Ahlul Baiti, lalle mun ruwaita daga malaman Ahlul Baiti alaihi musallam, fi asararihim wa ulumihim, a cikin asirran Ahlul Baiti da ilmomin Ahlul Baiti, mun ji ba, allati kharajat minhum, wadda wannan ilimi da asirin ya fito daga gun Ahlul Baiti, ila ulama shi'atihim, zuwa maluman shi'ansu, anna qauman yunsabuna min al-Quraish, cewa akwai wasu mutane da ake danganawa zuwa ga ƙabilan Quraishawa, walaisu min Quraish, amma su ba Quraishawa ba ne, bil haqiqatin nasab, ga haƙiƙanin nasabarsu. Wa haza ma la ya'rifuhu illa ma'danin nubuwa. Yace wannan maganan ba wanda ya santa sai waɗanda an ma'aza sito ɗin gidan annabta, warasatul ilmin risala, magada ilimin jekadancin Allah. Wa zalika maslu Banu Umayya. Yace wa'annan magana na irin wa'anda an ka dangana da Larabawa ba Larabawa ba ne, kaman Banu Umayya. Su annabawa da iyalan gidan Annabi an sanan da su ilmul ansab. Ilmul ansab, jama'a, ilimi ne mai wahala, mai rikitarwa. Kun san wani abu? Wala ko a littafai, daga littafai masu gundura mutum a bahasi, a bincike, ka ji kagaji, littafin nasaba, littafin ansab, ka taɓa duba shi? Littafan da ke maganan wane ɗan wane na shi ya aihi wane suna nan, irin su Ansabul Asharaf da Saba'iqul Zahab da ire-iren su da yawa suna nan an rubuta. In kana so ka gaji, bacci ya ruhe ka, shiga wannan. Karatun nasaba wahala gare shi. Wannan yasa ake ganin mutane da yawa suka rikice da an fara cewa wanga dan wane na wane da wane kaza suke, sai ga wani ya rikice, ya buɗe baki, ya kasa gane to wane ya yake da wane. Haka ne ko ba haka ba ne? To su suna da ilmul ansab. Ilmul ansab shine duk mutumin da suka gani duniya, Ahlul Bait sun san asalin shi daga ina yake. Wannan yasa wata rana Abdullahi bin Khazzafa yana, Annabi Rahama sallallahu alaihi yana kan minbari, ana mai tambayoyi, sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, man huwa abi, waye babana? Sai Annabi ya amsa mishi ba. Annabi ya amsa mishi ba. Waye babana? Kun san dalili? Dole a yanzu yana da uban da ake ambato ne da shi, amma waye sanan da shi babansa ne? Ya sani? To tana yiwa Annabi rahama ya kewaye da sanin ba babansa ba ne. Sai yawa ta faru, to sai ya ƙyale shi, bai ansa masa ba, bai ansa mai ba, domin ya yi tambayar da babu maslaha, bai da maslaha a cikinta, zai iya kira ruwa. Hikiman Annabin rahama sallallahu alaihi sai kame baki, saboda shi mi suna da ilmul ansab. Babu wani mutum a duniya da ya fi Ahlul Bait sanin nasaba. To sai yake cewa kenan daga ilimin da ya fito a gunsu, daga irin kuma wannan kabila wadda ba Larabawa ba ne aka maida su so koma Larabawa, akwai Banu Umayya, ce laisu min Quraish wa inna aslahum min Rum, min Rum. Aslin Banu Umayya daga Rum yake. Wa fihim ta'wil hadhihi al-aya, tawilin wanda aya da Allah yake cewa alif lam mim ghulibatir rum. Me muke, me maluman tafsir ke faɗi?
An rinjayi Rum, haka ne ko? Wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibu. Amma haƙiƙanin tafsirin wannan aya gun Ahlul Baiti da Allah ke cewa alif lam mim ghulibatir rum, ana nufin an rinjayi Banu Umayya. A nan su Allah ya faɗa da asalin su na menene? Su Rumawa ne. An rinjaye su ko ba rinjaye su ba? An jira labarin wani yaƙi cewa da wane, don me tahalilin da an ka yi akan wannan yaƙi bisa kuskure suka yi shi, takallufu ne. Bari ba ku labarin. Ba a yi yaƙi ba na kai tsaye da wayannan ƙabilun. A'a, goyon baya, ƙawance a akwai. Wannan ƙabila ta yi faɗa da Rumawa, ma'ana mutanen Farisa sun yi faɗa da Rum. To amma Ƙureshu suna goyon bayan waɗannan, sai an ka ɗauki wannan yaƙin da an ka yi, an ka ci ƙabila kaza da ku, tunda kuna mi ƙawance da su, kuna goyon bayan su, ko ba gaba ne? Kaga wannan ya zama tawili. Amma tabbataccen yaƙin da aka rinjayi Rum shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya rinjayi Banu Umayya, kuma bayan an rinjayi su maza su kuma yin rinjayi. Ta faru ko ba ta faru ba? Suka kawar da daular manzala, suka kafa tasu ta Banu Umayya. Shine abin da ake nufi. Yawa, kun gane wannan sabon karatu ne. Sabon karatu ne. Domin ba shi ne abin da yake ma'aruf a gun mutane ba. A gun mutane alif lam mim ghulibatir rum, rum asalin Rum suke magana. Lalle ba shi ake magana ba. A alif lam mim ghulibatir rum, Allah ce an rinjayi Ruma, ma'ana Banu Umayya. An gane ko? Ma'ana wa annahum ghulibu ala al-mulk, yana nufin an rinjayi Banu Umayya akan mulki. Wasa yaghlibuhum ala zalika Banu Abbas, da sannu Banu Abbas za su rinjaye su akan mulkin da suka kwata. Da ma an gane? Kenan wannan aya tana magana ne akan Banu Umayya da Banu Abbas. Ghulibatir Rum, an rinjayi Rumawa. Suwaye Rum? Banu Umayya. Daga abin da ke nuna cewa wannan magana yana da ƙanshin gaskiya, bal shi ne haƙiƙanin gaskiya. Akwai yaƙin da an ka zo a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan yaƙi da aka zo, me ya faru? Abu Sufyan ya yi saranda a lokacin. Na gaya muku Abu Sufyan da Muawiya da Hindu ba musulunta suka yi ba, saranda suka yi. Zan ciro wannan labarin ne a cikin Al'ustura as-Saba'iyya na Sayyid Murtada Al-Askari, a mujalladinsa na ɗaya ko juz'i na ɗaya, shafin takarda na 96. Yadda labarin ya zo shine, an ji daga Abdullahi ɗan Zubairu ya ce, kuntu ma'a abi bil Yarmouk, bil Yarmuka. A yaƙin Yarmoka na tafi tare da babana, wa ana sabiyun, ina yaro, la uqatil, bana yaƙi. To da aka je yaƙin Yarmoka, Abu Sufyan ya tafi, an gane, amma bai yaƙi ba, gefe yake bisa dutse ya hai. Bai yaƙi kahirai ba, bai shiga kahirai yaƙiwa ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, sannan bai shi tare da annabi ya zo, kuma bai kama yaƙi aka yaƙi kafirai ba, yana saman dutse yana kallo. Saman dutse yake.
Kuma da ana tafi a hanya baya ya komo, in kai yadda takalmi ya ɗauke. Ai mutu da banza, mutu da banza ne ba. A gane? In wata butan ka ta balle ta faɗo ya ɗauke. Ko da an ka isar taguwar shi ta yi dankar da kayan mutane, tsintuwa ta. Wani mayafin ga ya faɗi ya ɗauke ya naɗe ya aza. To shi ne sai yake ba da labari yake cewa, ya ce ina yaro ban yi yaƙi ba, falan makatatalan nasu, da mutane suka yi yaƙi, ya ce nazartu ila nasin, sai ni kalla zuwa wasu mutane ala tallin, saman tudu, la yuqatilun, su ba sa yaƙi, shi ma gashi yaro ne bai yaƙi. An gane? Farakibtu, ya ce sai ni hau doki na, wa zahabtu ilaihim, naje wajen su, wa iza Abu Sufyan bin Harb, ya ce ina zuwa sai na tarar da Abu Sufyan dan Harb ne, wanda ababan Muawiya, wanda yana daga cikin me su Banu Umayya. Sai ke cewa wa mashiyakhatin min Quraish, da wasu shewanni datti tsofaffu zancewa na Quraishawa da basu an karutsa da su a Makka, basu musulunta ba, suka hijira baya. Min al muhajarati al fatah, yace na daga wani sun kai hijira bayan fatahi, wani suka baro Makka suka zo Madina amma bayan an fatahu. Fara'auni khadasan, yace da ni zo gunsu sai suka gani yaro nake. Ka san so da yawa zaka ga manya suna wani abu sai su yi barin baki saboda suna ga yaro ne. To ana samun matsala, wani yaro shi ko mai hadari ne, memorin ya iya naɗa bayani kuma ya bada shi da yake, sai kun zube gaba ɗaya ya kwashe ya je ya labarta da aka yi. To shi ya faru, shi ya faru. In muku wani labari, wai baƙuwa ta zo ta sauka a gida, ta bar ɗanta, ta ce za ta je kasuwa ta dawo. Da ta tafi aka yi kwaɗo wanda muke kira ɗatu, aka canye ba a bashi ba. Tana shigowa ce, "Hadiza," ya ce, "Wallahi aka min ƙurulla." Eh, ya ce wallahi aka yi min ƙurulla, ya ce wallahi aka yi ɗatu ba a bani ba. Sai ka sashi koya. To irin wannan yaran masu haɗari akwai su. An ga kawai yaro ne, suka yi ƙarfin hali suka canye ba su bashi ba. Shi ko ya aje maganan mamace ya zawa ya faɗa mata. An kai ta kame kame, an kai ta kame kame. Da wayanda su gobe aiwa aka yi. Ana magana ana walima, aka ce kai na wannan mutane matsiyatan banza, mi za su barkata? Komai ba su yi barkatawa komai. Mu ma yi shirye-shiryen bikin mu gobe. Ana nan kawai sai ga tawaga ta zaka da kayan walima. Sai yaro ya daga mu ya ce, "Wance ba kun ce ba su iya yin komi ba, to ga su nan sun zo." To duk irin wannan haɗari jama'a ana samun irin shi, ka yi ɓarin baki gaban yaro kana ganin kaman ƙaramin yaro ne. To shi ya waru yaje sai je akan wannan tudu da ya zo tarar da wa'insu tsofaffi na me yake da suna Makka, Quraishi. Ya ce sai so ganne yaro, falan yattaquni, ba su yi mini taqiya suka ɓoɓɓoye min abubuwa ba. Qala, yace faja'alu wallahi iza malati muslimuna, yace da Allah nake rantsuwa, a wannan yaƙi na Yarmuka an yi shi ne tsakanin wa musulmi da waɗannan Rumawa. Yace to da Allah nake rantsuwa, idan yaƙi ya juya wa musulmi, wa rakabatuhumur rum, Rumawa suka yi mamaya, yaqul, sai Abu Sufyan ya ce, "Ikh bani al-asfar, Ku ƙara ƙoƙari, ku ƙara himma ya Bani Asfar. Wa yake ma fata? Saboda shi mene ne? Ba banda asalin ƙiyayya da gaba da yake ma annabin rama da jiran da yake yi a gama mai da addini ya koma mabotan gunkinsa, har yau akwai irk na jini na jijiya na shi barume ne da aka a wannan yaƙin idan aka yi ɗauki aka ya ga kama ƙwazon Rumawa ya ƙaru, na musulmai ya yi ƙasa, sai ya dinga cewa eh Bani Asfar, ko ƙara himma, ko ƙara ƙoƙari Bani Asfar. Kenan a yi ne a yi niyya a gama da musulmi da annabi rama sallallahu alaihi. Saboda me? Yana goyon bayan wa? Kabilansa, jininsa. Yace fa'iza malatin Rum, idan Rumawa sun ga karkata su kuma suka yi rauni, wa rakabatumul muslimun, musulmi suka hausu, qalu, sai ya ce wai ha Bani Asfar, kai can Bani Asfar, Allah a gaza musu. Wai musulmi ne wannan, musulmi ne. Shi sa muka ce muku Abu Sufyan bai musulunta a rundunar da ke kwamandan rundunar manzo Allah sai sama wali, kai baka yaƙi ba. Idan ka ga maƙiya sun yi ƙwazo, ka ce ku ƙara himma. In musulmi suka yi rauni, in musulmi suka yi ƙwazo akan maƙiya, ka ce Allah ya tausaya ma Banul Asfar. An gane? To haka wannan dalili yana nuna alaƙa ta jini ta Banu Umayya da Rumawa. Wannan hadda ƙauna irin ta Abu Sufyan yake yi ma Rumawa a wannan yaƙi ɗin. Yace falamma khazzama Allahu Ruma, da Allah ya roshe Rumawa, akhbartu abi, yace shi Abdullahi sai ta sani ba babana da labari, nace ai da ana yaƙi gashi gashi ga wanda aka yi fada hika, sai ya dariya. Fa qala qatalahumullah, yace Allah ya tsine musu. Abau illa dagnan, su Banu Umayya sun ki sai ƙiyayya kawai. Lanahnu khairul lahum min rum, mun fi musu alkhairi daga Rumawa. Wannan Ɗabari ya fitar da wannan ɗaba ɗin Oroba, shafi juz'i na 1, shafin takarda 200, a ɗaban ɗin Oroba, juz'i na 1, shafin takarda 2248. Yawa haka Ibn al-Asir ya fitar da shi. Haka wannan bayanin ya zo a cikin al-Isaba, kuma ya zo a cikin Tahzib na Ibn al-Asakir, a inda suke magana akan yaƙin Yarmouk. Wannan kisan ko wannan labari, ya jama'a, yana gwada mana me? Alaƙa wadda Abu Sufyan yake riƙe da ita tawa ta asalin ƙabilar shi Barume ne. Don haka da Allah ke cewa ghulibatir Rum, Allah yana magana ne akan cewa an rinjaye me? Banu Umayya. To wayannan Banu Umayya, ya jama'a, sun kawo barna a cikin addinin Allah, wayanda har yau muna fama da bidi'o'insu, kuma bidi'o'insu ba za su gushe ba sai in sahibul asr wa zaman arwahuna da fida ya bayyana. Bidi'o'insu da yawa, tun daga canza alwala, canza kiran sallah, yin kiran sallah biyu a sallan juma'a, abubuwa da yawa da yalla za mu ɗan tsaya mu faɗi wani abu don mu gane haɗarin Banu Umayya. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili a littafinsa Sharh Nahj al-Balagha a juz'i na 8 a shafin takarda na 178 ya yi riwaya daga Hassan, ya ce warawa al-Hasan al-Basri, Hassan Basri ya ruwaita anna Rasulallah, Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi la'ana salasa buyutin, annabin rahama ya tsine ma gidaje kwara uku. Su tsine musu annabi, ma'ana Allah ya ɗebe albarkawa gidaje nawa? Uku. Sai ce baitani min Makka, gidaje biyu daga gidaje uku da annabi ya tsine ma albarka a garin Makka suke. Mun ji wannan? Wa huma Banu Umayya wa Banu Mughira. Da Banu Umayya da Banu Mughira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya tsine musu albarka wa'annan gidaje guda biyu. Ma'ana waɗanda suka fito a wannan gidan, in ce wannan ba Umayye ne, to yana nufin me? Ita garkan gidan ƙabilan annabi ya tsine ma albarka, sai ɗan kaɗan da suka yi imani suka karɓi wulaya. Amma su suna da la'ana, tofin alatsi ne da annabi ya yi ma wannan gida. Kenan gida guda daga gidaje biyu da ke Makka shine gidan Banu Umayya da Banu Mughira. Su ma gidan Banu Mughira la'anannu ne, Allah ya tsine ma wannan zuriya, annabi rama ya tsine musu albarka. Mun ji wannan? Sai ke cewa wa baitun min Ta'ifa, da wani gida guda a Ta'ifa shine as-Saqif, Saqif, mai da suna Banu Saqif. Wayannan gidaje guda biyu wa gidaje guda uku, Allah ya annabi rahama sallallahu alaihi walihi ya tsine ma wayannan garake kwara uku, wayannan kabilun kwara uku, annabi ya tsine musu albarka. Ya zo a cikin, sai ci gaba da cewa ya zo a cikin labari shahararre, an ga almarfu, wanda aka ɗaga labarin zuwa cewa annabin rahama sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce wa qad zukira wa qad zakara Saqifan, lalle an ambace Saqifan, kabila Saqif, ya ce bi'satil qabila, tir da wannan kabila ta Saqif, ya kharuju minha kazzabun wa mubirun, daga wannan kabila za a samu kazzabun maƙaryaci, wa mubirun da mai zuban da jini, mai halakar da mutane a cikin kabilar me a Saqif. Fakana kama qala sallallahu alaihi wa alihi. Ibn Abi Mu'tazili yace sai ko al'amarin ya kasance kamar yadda annabi ya faɗa, yake cewa al-kazzab al-mukhtar as-Saqfi. Al-kazzab din nake cewa shine al-Mukhtar as-Saqfi daga Bani Saqif. Na biyu shine al-Mughir, shine Hajjaj bin Yusuf as-Saqfi. Wannan tanabbau din da annabin rahama yayi cewa a cikin wayannan kabilun za a samu kazzabun wa mubir sun tabbata. An samu Mukhtar, an samu wa Hajjaj. Kenan in muka lura ko wanda ake a nan gidan annabi ya maimi ya tsine mai albarka, to sai suka sa kafan wando guda da gidan Banu Hashim, ƙiyayya da gaba ta ɗinke, wanda ba na ce muku wannan shine zaman ƙarshe da zamu yi akan Banu Umayya, dan mun zo akan ayar da ke magana kai. So daga karatunmu ma na gaba in Allah ya yarda za mu je da maganganu mu san suwaye Banu Umayya da hadarin Banu Umayya da illolin Banu Umayya. A yanzu mun ji asalin wa Banu Umayya, asali su ba Larabawa bane, ba Qurayshawa bane, asasa Rumawa ne. Ina ba za ban ke ni asalin Banu Umayya Rum ne. Ina ganin kamar lokaci ya kawo jiki ko? Eh? Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba sai akwai tambaya? Ba tambaya?
To, su ne ake kira tulaqa. Tambaya mai kyau. Abinda ake nufi da atulaqa, kun san duk wanda aka ci da yaƙi sunansa me? Bawa. Domin da Allah ya halicci mutanen duniya gaba ɗaya, ya yi su, me ya maida wani bawa? Galiban yaƙi ne. Asali yaƙi shine ya maida ɗa bawa. An zo an yaƙi ƙabilan ku ko garin ku, an ci ku da yaƙi, an kama gwaraza, an ɗame, sun aje makami, sun miƙa wuya, sun zama bayu. ‘Ya'yansu ma an kamo su ne, sai a zo a rabe. Shikenan, asalin bauta daga nan ne. To, Ƙuraishu ko kuma su Banu Umayya a garin Makka sun cutar da manzala sai salma wale, kuma sun yaƙe shi. Duk wani yaƙi da aka yi wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam kamin fatahu Makka, jagoran yaƙin Abu Sufyan.
Kenan tashi sun kai daga Rome suka
Baka ji farkon bayanin ba, malam. Muna magana ne daga jijiya, asali kakansu na asali Barume ne. Ba bari maganan Abu Sufyan da Muawiya, in an bi nasaban asalin kakan Barume ne, shine abin da ake magana. Ba kana aka yi magana, amma saurari ansan da kai ka tambaya. To, lokacin da manzala sallallahu alaihi wa alihi ya zo Maka, ya yi fatahu ɗinta, alfarman garinsa ne, alfarman haramin Allah, ba yaƙansu ya yi ba. An gwada musu izza da buwaya, suka miƙa waya. Tunda sun miƙa waya, sun cutar da shi, su yanzu menene? Bayu ne. Inda ya ga dama zai rabe su. Sai ya tara su da kyawawan ɗabi'a da hali irin na Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kenan ba an manta ba ne. Amma yanzu me kuke tsammanin in aikata muku? Suka ce, ɗan uwa mai mutunci, mai karamci, mai gaskiya, amintacce, je kadan Allah. Ya ce, ku tahi, ku sakakku ne, na sake ku yanzu, ba ribabbu ba ne. Sai ce ku sakakku ne. To, wannan kalmar sakakku sai ta zama zagi ga Banu Umayya. Ina ba gane, ta zama zagi ga Banu Umayya. Wannan kalma ɗin sabba ce, tana nuna wasam ɗin ar na ƙasƙanci ga ita wannan ƙabila da duk wanda aka faɗa ma wannan kalma. Saboda sanda aka zo a cikin duniyar musulunci, ai wannan yana alfahari da ni muhajiri ne, ya ce wani ai ɗaliƙi ne. Ina ba da ne da aka kai galan ka ƙasa take, domin kai ka san baka hijira ba, kuma ya nuna farkon gwagwarmayan kafuwar addini ba da kai aka yi ba, kai sai da aka kure ka ne ta rutsa da kai kan miƙa wuya. Yala wa ne yala, kun fahimci abin da ake nufi? Ka gane wannan ita kalman ta atulaqa, atulaqa shine ma'ananta, amma ta zama zagi gawa ga ita wannan kabila, saboda aibi ne. Ka taba zama bawa? Yana ba da gaba ne. Meye hikiman da yasa Allah subhanahu wataala ya wanke Annabi Yusuf? Annabi Yusuf me ya je Misira? A matsayin me ya je Misira? Bawa. Alhali kuma shi Allah ya bashi annabta. Bayan Allah ya bashi annabta, shi mai ceton Misira ne, muntazar ɗinsu ne da ake jira, zai zan shugaba, amma kuma da shi bawa ne. Hikimar Allah, wannan yunwa da an kai jama'a, duk wanda ya kai abinci nashi na ajiya nashi ya ƙare. An ka fara zuwa ana sayan abinci da kuɗi, kuɗi suka ƙare. Aka koma yanzu in ka tafi baka da ko anini, baka da kuɗi, to kawo dokinka, a baka abincin doki, a baka abincin da zaka ba ɗiyanka akan dokinka, ta riƙe doki na sarki na riƙe mai ka saida. Sai da ya kai duk wanda adda sanuwa, duk wanda adda maraƙi, duk wanda adda dokin hawa ba nashi na bari riƙo kai ya can ya tura abin.
Da aka ƙara wannan, aka koma maganan gidaje. Duk gidajensu a shekara 7 sai da kowa cinye tuwon gida da gidan an baka tuwo ka canyi zamne ɗaya kake alama an kai. Da ta ƙare jama'a, ba abin da aka bai. In caca ta yi caca an ka kai a ake ba tuwa yake za ba sai a yi tsiya. Eh, tuwa ne ake yadda a bayar da duk abin da mutum ya mallaka yana miƙa shi a wannan wanda a kusa. To da komai ya ƙare sai a ce to yanzu kai dai ka san in baka ci to mutuwa za ka yi, to yanzu kai kanka buhu nawa kake? Sai mu kalli irin Nura da ke da aji wanga hakan ga da yana iya noma, sai a ce a Nura yana ton 5, sai a ɗauko ton 5 a ba Nura. Yanzu in Nura ce ton 5, Nura ko ba nashi na ba yanzu namu na, in mun so sai da abin mu za mu yi ton 5 mun ka bashi da dokin shi da shi kai ne. Wallahi tallahi sai da sun ka koma mallaka Annabi Yusuf alaihi salam. Ya tara su gaba ɗaya, ya ce dawakanku da ragunanku da kajinku naku na ko nawa ne? Suka ce naka ne. Gidajenku naku ne ko nawa ne? Su ce naka ne. Ƴaƴanku da matanku naku ne ko nawa ne? Su ce naka ne. Ku kanku bayan waye? Suka ce mu bayan ka ce na ƴanta ku. Allah salli. Gobe ana samun wani mara kunya ya ce mai Yusuf bawan banza. Ba kai ba, ubanka ma bawa ne na. Allah ya wanke shi ko bai wanke shi ba? Allah bai barin annabi da bakin fenti. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Lokaci mu bashi yadda yake, a rage minti 20 kenan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa ƙarfe 7:40, 7:40 kenan, sai mu tashi 7:40. Za a, afuwan, za a fara ƙarfe 7 da minti 40, la'akari da canjin lokaci. Yalla zuwa gaba a ƙara jayowa baya kenan. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu ƙarfe 7 da minti 40 shine lokacin da za mu soma tafsiri.